ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kai inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Al-Ahzab, a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, a Masjidul Ansar. Insha Allah an ma sai a karanta mana ayan nan da muka tsaya akan ta jiya, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku kira su da sunan iyayensu. Huwa aqsatu inda Allah, shine yafi adalci a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba, to fa ikhwanukum fid din wa mawalikum, ayyan wanku ne a addini kuma bayinku ne. Wannan ayar wato abin da take nufi shine tana soke wannan tunani na kiran wani da sunan uban da ba nasa ba, kamar yadda muka yi bayani a jiya. Da yaro da yake gidan manzon Allah ana ce da shi Zaidu bin Muhammad, mai suna Zaidu bin Harisa. Allah da ya saukar da wannan aya, sahabbai suka ce da mun kasance muna cewa Zaidu bin Harisa Zaidu ibn Muhammad, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya ruwaito. Amma saukan wannan aya muka canja muka rinka kiransa Zaidu bin Harisa. Aka canja wannan tunani na ka kira wani da sunan da ba uban shi ya haife shi ba. Saboda idan ka ce wane ɗanka ne ko aka kira shi da sunan da ba na baban shi ba, to duk hukuncin faɗa ya hau kansa. Ba za ka auri matarsa ba, ba zai auri taka ba. Ba yanda za a yi ɗa ya auri matar ubansa, ba yanda za a yi uba ya auri matar ɗansa ko da ya sake ta ko ya mutu. To don Allah ya rushe wannan tunani cewa lallai Zaidu ibn Harisa ba Zaidu bin Muhammad ba ne, sai Allah ya ɗaura auren Zaidu a matar Zaidu Zainab da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga da a ce ɗansa ne na haƙiƙa, to ba yanda za a yi annabi ya auri matarsa, kamar yadda kai uba ba za ka taɓa auren matar ɗanka don ya sake ta ba. Don haka Allah ya shar'anta annabi ya auri matar Zaidu, Zainab binti Jahsh, kuma ya ce likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke hukunci.
Kuma haka abin da ya tabbata. Allah ya nuna mana cewa ɗanka na cikinka da ka haifa shine kawai haram. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Kaga ɗanka na cikinka shine babu aure tsakaninka da matarsa, ko kuma shi ya auri kishiyar uwarsa, ba zai taɓa yiwa ba. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kar ku yadda ku auri abin da iyayenku maza suka aura na mata, Allah ya hana. Duk yanda wani ya ga yake sha'awar matan babansa kishiyar uwarsa, to haramun ne ya auri matar babansa, tunda dai ubansa ya riga ya aure ta. Amma ana iya shiga neman aure a tare. Uba ya ga budurwa yana so, kai ma ka gani kana so, ku je ku buga, wanda aka bi ƙarfinsa aka da shi. Wannan duk wanda ya je ya kada ubansa a neman aure, to wannan dai ni ba ruwana, shi dai ya je ya jiyo. Ina fata ana fahimta. A neman aure na ce, amma in dai ya riga ya aure ta, zance ya riga ya ƙare. Ina fata ana fahimta. To akwai wani abu mai muhimmanci shi kuma da muna yin sa, amma ba laifi ba ne. Kamar kawai ka ga ɗa ba ɗanka ba ne, ka ce ya kai ɗana zo mana, kai ɗana zo, ke ‘yata zo. Ai muna faɗa, kai ɗana yaka, kai zo, ‘yata zo. Wannan babu laifi a shari'a. Ai kawai saboda kana ganin na haife ka, ni kamar ubanka nake, zo, wannan ba laifi ba ne. An fahimci wannan? Ko ka ga wata mace yarinya ƙarama ka ce ke ‘yata zo mana, wannan duk ba laifi ba ne. Shine da'watul ghairi ibnan ala sabili takrimi kenan wa tahbib. Wannan babu laifi a shari'a, baya cikin abin da shari'a ta ainihin wato hana. To akwai kuma al-ibnu min ar-rida'a, wanda ya zama ɗanka ta hanyar shayarwa, to wannan ana masa hukunci bi manzilati a ibnu sulb. Kamar yaya? Ɗan da ya sha nono, ɗan da ya sha nono da ɗanka, ya sha nonon wato uwarsu kenan, wannan shi ma sunansa wato ɗa ne a gare ka, tunda sun sha nono ne da me tare da ɗanka. Don manzo Allah ce harimu minar rada'ati ma yuharramu minan nasabi. Shayarwa tana haramtawa, ko kuma ku haramta ta dalilin shayarwa irin abin da yake haramta na dangantaka. Bari in ƙara bayani. Kai ne aka haife ka, sai aka kai ka cilo, wata tsohuwa za ta shayar da kai. Sai aka daɗa haifan wata yarinya sa'arka, ba dangantaka tsakaninku, sai ita ma aka kai ta cilo. Sai kuka haɗu, wata tsohuwa guda ɗaya ko wata mata guda ɗaya ta ba ku nono kuka sha da kai da wannan yarinyar. Kaga a nan cikin garin Kumo, uwarta daban, ubanta daban, kai ma naka daban. Zai iya yiwa in kun girma ku yi aure a tsakaninku, ko ‘ya'yanku su yi aure tsakani. To amma tunda wata dattijuwa mata ta shayar da ku, kun sha nono, shikenan kun rikide kun zama kamar uwarku ɗaya. Duk matar da ta shayar da 'ya'ya guda biyu nono, ko da iyayensu daban-daban mata, to waɗannan 'ya'ya sun zama 'yan uwa har abada, ba aure tsakaninsu da 'ya'yansu. Wata rana wata mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shiga wani gida. Kawai sai ta je ta ga wani yaro matashi ya yi aure, sabon amarya da yar amaryarsa suna ta buga angwanci. Sai ta kama baki ta ce, kai, aure kuka yi? Suka ce eh. Sai ta ce, to ai na shayar da ku. Miji yayi ta musawa, ta ce na fa shayar da ku, na shayar da kai lokaci kaza, ke ma na shayar da ke.
Kuma kun san hukuncin shari'a, in dai kun haɗu kun sha nono a mama ɗaya, ko ɗaya ya sha ya bawa ɗaya, to haramun ne aure tsakaninku, kamar kuna uwa ɗaya uba ɗaya ne. Bawan Allah ango ya tashi ransa a ɓace, amarya tana cikin fushi, ta ce tsohuwan nan ta yanka musu. Suna zaman zamansu, sai suka kai ƙara gurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Rasulullahi, kaga muna zaman zaman mun ya aure, kawai wannan tsohuwar ta zo ta ce wai ta shayar da mu. Manzo Allah ce, kaifa wa qad za'amat, kaifa wa qad za'amat, yaya zan yi bayan ta riga ta ce ta shayar da ku? Ku raba aure, babu aure tsakaninku. Haka suka rabu suna hawaye. Wannan ya zama nikahu shubhatin kenan, aure ne na shubha. Ko da an samu 'ya'ya sun zama na shubha, aure babu har abada. Daga nan nake so ku gane kuskuren da iyaye mata suke kurin da yaro ya zo bako ko gidan biki, yana kuka yana kuka, idan wata tana shayar da wani ɗanta, wataƙila uwar ta shiga wanka, wataƙila uwar ta je tana liƙi ana biki, wataƙila kaza, wataƙila kaza, kurin sai wata mata sai ta ɗauki wani jariri kawai sai ta bashi nono, sai ya ɗauka ya sha. Akwai haɗari, akwai haɗari. In dai ya sha nononta sha sau uku, don hadisin la tahrimul masata walal masatani, in dai ya sha ya sake, ya sha ya sake, ya sha ya sake, to da shi da ‘ya'yanta babu aure har abada. Kamar yadda mutum bai zai auri yayarsa ba, addarsa, kuma mutum bai zai auri ƙanwarsa ba, to haka ita ma wannan mata, wannan yarinya da aka shayar da ita da waɗannan ‘ya'yan wannan mata, haramci ya shiga tsakaninsu. Sannan mijinta bai isa ya auri wannan ‘yar ba. Me yasa? Saboda matarka ta shayar da ita ko ‘yarta, ai ba za ka auri jikarka ba. To shine haɗarin haka kurin ba lissafi ba ƙa'ida, mace ta rinka ɗaukar nononta tana ba wa kowane ɗa. Wannan akwai haɗari, kuskure ne. Ina fata ana fahimta. To wannan hukuncin shine jiya ba mu faɗe shi ba, yanzu muka ƙarisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa yin bayani, ya ce ku da dangantakan kowa zuwa ga mahaifin shi, shi ya fi in an sani. Amma idan ba a sani ba, to fahum ikhwanukum fi dini, yan uwanku ne a addini, kuma mawalikum ne, ma'ana kaman ku iyayen gidansu ne, bayi ne kuka zama iyayen gidansu, saboda babu dangantaka, ba a san waye ubansu ba, to sai dai ku ce ‘yan uwanku, akhi wa maulaya kenan, ya kai dan uwana, ya kai maulana. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita daga Makka a Umratul Qada, sai ‘yar gidan Sayyidina Hamza ta bi shi. Ina so ku ji wannan kissa sosai. Annabi ne ya fita Makka a wata umra da ake ce ta Umratul Qada'i, sai ‘yar Sayyidina Hamza, kun san tsakanin Annabi da Hamza menene? Hamza baffa yake ga manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallama. To sai ‘yar Hamza sai ta bi su, Allah ya yarda da ita, tana kira tana ya am, ya am, ya am. Manzo Allah ya kama ta, Aliyu bin Abi Talib sai ya ɗauki yarinyar ya riƙe ta, sai ya ce na Fatima, Nana Fatima matar Aliyu, Nana Fatima yar gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ke Fatima, riƙe min yarinyar nan. Wannan yake nuna miji ya halatta ya ɗauko ɗiya ko ya ɗauko ɗa a wani wuri ya ba wa matarsa ya ce ta riƙe masa ta kula da ita. Bara a zo a yi ta bala'i, ni wallahi za ka zo ka ɗora min nauyi, ni ban haifa ba, a zo a ɗora min wahala, yanzu riƙe ɗan wani a wannan zamani ai wahala ce, dan Allah ni dan Allah kar ka zo ka raba zumuncin mu, ka mai da yarinyar nan gidan danginta, gidan iyayenta. Abinda mata suke kenan yau, su hana zumunci. Ka zo ka ɗauki ya za ka riƙe ko ɗa, matarka ta kane kane tafi ka mulki a gidanka, baka isa ka kawo wani gidanka ba, ita bata yadda da kowa ba sai ɗanta da ta haifa.
Ya kamata mata su ji tsoron Allah, ya kamata su kiyaye. Ali bin Abi Talib ya ce Fatima riƙe ta, dunaki ibnatu ammiki, ɗauki yar gidan baffanki ne wannan. Fatima ta ɗauke ta. A'a, sai ga Zaid bin Ja'far sai ya kama jayayya da shi da Aliyu akan wannan yarinya. Wai waye ya kamata ya ɗauka? Aliyu ibn Abi Talib shi zai riƙe yarinyar ya fi kamata, ko Zaidu ibn Ja'far? Ja'far ɗan uwan Aliyu ibn Abi Talib. To akwai ɗansa Ja'far, wato akwai shi yawa yawa. To shi wannan Ja'far ɗin yanzu shine yake jayayya da Aliyu akan ya bashi wannan yarinyar 'yar gidan Sayyidina Hamza. Kowa ya bada hujjarsa, ni ba zan baka ba, ni zan riƙe, ni ba zan baka ba, ni zan riƙe. Aliyu ya ce ana haƙu biha, ni na fi cancanta na riƙe wannan yarinya. Ya ce hiya ibnatu ammi, yar gidan baffana ne. Zaidu ya ce to ni kuma yar gidan ɗan uwana ne, hiya ibnatu akhi. Ku kula, idan kai kana gadarar yar gidan baffanka ne, to ni kuma ina gadarar yar ɗan uwana ne. Ina so jama'a ku gane, rikici ne ya ɓarke da mutane guda biyu. Wannan yana so ya riƙe yarinyar saboda gadarar yar baffansa ne, shi kuma wannan shi ma yana gadarar shi zai riƙe saboda yana ganin yar ɗan uwansa ne. Jafar ibn Abi Talib ya ce ibnatu ammi wa khalatuha tati, ha, yar gidan bafana ne, sannan kuma ina auren innatta. To innar yarinyar ma ni matata ce. Wace ce innar yarinyar? Ita ce Asma'u bintu Umais. Asma'u bintu Umais ita ce innar wannan yarinyar yar gidan Sayyidina Hamza. Haka zo gurin manzon Allah kaka kaka ana ta jayayya, kowa ya ce shi zai ɗauka. Manzon Allah ya ce kun ga, ai tunda akwai innarta a gidan wani, to ku ɗauki yarinya ku bayar da ita inda innarta take, saboda alkhalatu bi manzilatil umm, ai inna ai kamar uwa ne, kanwar uwa ai kamar uwa, yayar uwa, addar uwa ai kamar uwa. Ina fata ana fahimta. Sai ce wa Aliyu, dan kada ya fushi, ya ce da shi anta minni wa ana minka. Kai kuma Aliyu me damuwarka? Kai daga gare ni kake, ni daga gare ka nake. Ya ce wa Ja'far ashbahta khalqi wa khuluqi, kai kuma Ja'far kayi kama da halittata kuma kayi kama da ɗabi'ata. Sai Zaidu ya kalli Zaidu ya ce anta akhuna wa maulana, kai kuma Zaidu dan uwanmu ne kuma maulanmu ne. Shikenan. A cikin wannan hadisi kun ga akwai hukunce-hukunce masu tarin yawa. Daga cikin abin da za mu ɗauka, manzo Allah ya ɗauki hukunci na dangantaka ya danganta shi ga wanda yafi dacewa. Kuma abun mamaki dukkan su masu jayayyan nan kowa daɗi na kalma. To haka ake son shugaba. Duk lokacin da mutum yake shugabantan wani abu, ko al'umma ko gari ko jiha ko ƙasa ko wani kwamiti ko ma me kake shugabanta, to ka zama mai siyasar zance. Lokacin da suka zo suna rikici a ƙarƙashinka, to sai ka zama mai basira da tunani. Idan ka raba faɗar, to kowa sai kai ƙoƙari ka ɗan yi masa wani abu da zai da ya ce Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa, ba wai kuma ta hanyar banza aka same shi ba. To wani ba zai zo ya ɗauke shi ce to kaga kai a kira ka da sunana ba, wannan ba a yin haka. Ya zo a cikin hadisi cewa mani da'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafar. Magana fa babba ce jama'a. Duk wanda aka kira shi, hadisin Bukhari da Muslim, duk wanda aka liƙa masa sunan da ba na ubansa ba, aka kira shi da shi kuma ya san wanda aka kira shi ba ubansa ba ne, to ya kafarta. Zan maimaita. Duk wanda ake kiransa da sunan wani ba sunan babansa ba, Kuma ya san wanda ake kiran nan nasa ba ubansa ba ne, ya ƙi ya faɗi sunan ubansa a faɗe shi da shi, saboda ya rena ubansa, ko ubansa talaka ne, ko ubansa mahaukaci ne, ko ubansa mai ƙaramin galifu ne, ko ubansa kaza ne. Duk wanda yi wannan yana sane, to ya kafarta. Da haka akwai haɗari. Yanzu ka duba maganan mata da muka yi, mace kawai ta je ta sa a rinka kiranta da sunan mijinta. A wata riwayar manzo Allah ce manuddu'iya ila ghairi abihi, duk wanda aka kira shi ba da sunan ubansa ba, kuma ya san wanda ake kiransa ba ubansa ba ne, falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya mata na durin zamansa a cikin wutar jahannama kawai. Kafin ma ya mutu ya nemi inda zai je ajiye kansa. Don haka ku mutunta iyayenku, ku girmama su. Idan za a kira ku da suna, a kira ku da sunan iyayen da suka haife ku. Idan ba a samu uba ba, ana iya kiran mutum da sunan uwarsa, babu laifi. Da haka haɗari ne caccanjawa mutane suna da kuma koran uba. Wani idan ubansa bai da galifu, kawai sai ya je liƙa kansa ya ce wane ne uban shi, ya nemi wani shahararre a gari ya ce shine ubansa, har ma ya je ya sa sunansa a makaranta a haka, takaddunsa gaba ɗaya a haka, ai ta kiransa suna na, ashe babansa wani dattijo ne ga can, laifinsa kawai ya fito layin talakawa. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To amma ya halatta kuma mutum ya ƙi kiran kansa da sunan babansa, ya kira kansa da sunan kakansa. Kamar yaya? Sunana Abdullahi, sunan babana Usman, sunan kakana Umar. Sunana kenan Abdullahi bin Usman Ibn Umar. To a shari'a babu laifi in sa wa kaina suna Abdullahi bin Umar, in tsallake baban nawa, in rinka danganta kaina da kakana, saboda kakana ai shi ya haifi ubana. To idan kana da kakanka ya fi shahara a gari sama da ubanka, wannan ba laifi ba ne ka danganta kanka zuwa sunan kakanka. Kamar yadda manzo Allah ya ce, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kakan annabi ne, ba baban annabi ba ne, baban annabi Abdullahi ne sunan shi. Asalin sunan manzo Allah Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ina fata ana fahimta. To amma ya ce ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Ina fatan kuna fahimta. So wannan shine abin da shari'a take magana akai, kuma lalle ya kamata mu kula da wannan aya, tana da muhimmanci ƙwarai. Wad'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, wa laysa alaykum junahun fima aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. An karanta? Allah ya ce babu laifi dangane da abin da kuka yi na kuskure, mana idan kun yi mantuwa sai ku da ka danganta mutum zuwa ga wani ba uban shi ba a hakika, ta hanyar kuskure, ta hanyar ishihadi da ifraghul wusa, an yi iya ƙoƙari a gano ba a gano ba, aka ce kai rubuta mai wane, daga baya sai a gane a ashe wannan ba ubansa ba ne. Wannan walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, amma laifin walakin la ma ta'ammadat qulubukum, wanda zukatanku suka yi da gangan. Shi yasa annabi a hadisin ya ce kana sane da gangan ka ki ka danganta kanka zuwa ga sunan mahaifinka. Amma in kuskure ne, ka shiga ƙarƙashin inuwar rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah kada ka kama mu in mun yi mantuwa ko mun yi kuskure. Ya zo a cikin Sahih Muslim, a idan kai wannan addu'ar rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, Allah zai ce qad fa'altu, bawa na aikata, na yadda ba zan kama ka ba da duk abin da kai na mantuwa, ba zan kama ka ba da duk abin da kai na kuskure. Wannan yana nuna mana rahamar Ubangiji, tausayin Allah mahalicci. Idan har ka manta sai kai wani abu, ba komai an yafe ma, ko kai kuskure kai wani abu, ba komai Allah mai yafe maka. Amma yanzu abin mamaki, akram kallah, jami'an tsaron mu zuwa suke su seta ka, kama yi kuskuren kawai a ce an kama ka. Misali, jami'an tsaron da suke kula da hanya, Sai su je wuri wanda sun san ana iya yin kuskure, kuma wataƙila ba su sanya wa direbobi alamar cewa ba a kaza a wannan wurin ba a wajen tuƙi. Wataƙila ba a overtaking ne, wataƙila hanyar one way ce, one way hanya ɗaya ce, tafiya kawai ake, ba a dawowa. Sai su makale a lungu, kana zuwa sai gansu cap a bakin titi an dakatar da kai. To daman jira ake kai laifi a ce an kama ka. Wataƙila baƙo ne, wataƙila ba a sa alama ba, wataƙila wataƙila. Yanzu kana tafiya a lungu inda baka tsammanin jami'an tsaro, ko zai gan shi, ko kuma wani wuri da yake mai mugun gargada wanda dole sai ka tsaya ka bi hankali, sai gan sun kafa tashar su. Saboda me? Dolen kama sai ka tsaya an karɓi abin da za a karɓa ko kuma a yi maka hukuncin da za a yi maka. To irin wannan ba daidai ba ne. Shi kullum ɗan ƙasa yana da haƙƙi a yi masa bayani kafin a hukunta shi, kamar yadda Allah ma da ya halicce mu yana yafe mana in mun yi kuskure. To ya kamata hukuma ta rinka yafe kuskure in ya tabbata kuskure ne. Ya kamata hukuma ta fitar da wani tsari, idan mutum mantuwa ya yi wani abu, to ya zama a ja masa kunne, amma ba a hukunta shi, a wulaƙanta shi ko a tozarta shi ba. Wannan ya sa da ku da talakawan da kuke mulka kullum suke gaba da ku, suke fada da ku, ba sa muku addu'a, saboda kullum kuna neman aibinsu ne ku hukunta su. Shi ma shi yasa su ma suke neman aibinku su tozarta ku. Amma yanzu ko ƙasashen waje ne inda aka ci gaba, duk hanya da take one way ne, za ga a farkonta an yi wani kansil haka, an nuna mota ɗaya, ɗaya ɓangaren kuma an kashe. Kaga mai hankali, duk mai tuƙi yana duba gabansa, ai ya gani. Amma mu ba za ka ga alamar ba, sai dai kawai kaga an kama ka, ko kuma ka zo kan wata kwana a zo a kama ka. A gyara wannan, kuskure ne, ba daidai ba ne. Ina fata ana fahimta. Allah ganar da mu. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito a cikin sahihinsa, hadisi na 7353, haka Muslim ya ruwaito shi hadisi na 1716, cewa idan mai hukunci ya yi ƙoƙari amma ya yi kuskure. Yanzu ko alƙali ne fa malam, in ya yi ƙoƙari ya yi hukunci a wajen Allah ya yi kuskure, ya yi iya ƙoƙari ya yi hukunci ya yi kuskure, to ba ma fa kuskuren za a rubuta masa ba, lada ɗaya za a rubuta mai. Alƙali fa mai hukunci. Idan kuma ya yi ƙoƙari ya yi daidai, yana da lada kala biyu. To me yasa ku alƙalai Allah ya muku alfarma cewa in kuka zo yin hukunci, in kuka yi kuskure, tunda kun yi iya ƙoƙarinku, Allah ya yafe muku kuskuren kuma ya ma ba ku lada ɗaya. Sannan idan kuka yi ƙoƙari kuka yi hukunci, Allah zai ba ku lada kala biyu. Me yasa a ƙofofinku, a kotunanku babu ƙofar karɓan afuwa da kuskure? Wanda wani alƙalin kawai jira yake yi kawai a zo ya ɗaure ka. In kana da kuɗi ka fanshi kanka, musamman in ta lalace maka baka da gata, daɗin ɗauri kenan. Wannan ba daidai ba ne, musamman alƙalai na shari'ar musulunci. Ku rinka kula da gatan da Allah ya muku. Ku duba haɗari na alƙalanci da hukunci. Amma an ce duk alƙalin da ya yi ƙoƙari, ko sarkin da ya yi ƙoƙari, ko jagora da ya yi ƙoƙari wajen yin hukunci ya yi kuskure, lada za a rubuta masa guda ɗaya a yafe mai kuskurensa. Amma me yasa mabiyi ba a buɗe masa wannan ƙofar da za a sauƙaƙa masa a ce kai, wannan abin da kai kuskure ne, laifi ne, ka yadda kuskure? Eh wallahi ranka ya daɗe kuskure ne. To ka tafi, kar ka sake, in ka sake za mu ci tarar ka, za mu ɗaure ka. Zai ji daɗi ya kiyaye. Amma mutum ya ta roƙon ku Allah annabi saboda bai da hali, abin da bai kai ya kawo ba, a ji a ɗaure mutum shekara 10, yana da 'ya'ya 10, yana da mata uku, yana da uwarsa tana da ciwon hawan jini, yana da ubansa yana da ciwon kafa, ya yi ritaya, ya ma makance, shi yake acaɓa, shi yake noma, shi yake buge-buge, yake ainihin kula da su. Ka je ka kai shi gidan yari ka ɗaure shekara 10 saboda wani abu da ya yi na kuskure.
A kira wanda aka yi wa laifin mana a bashi haƙuri. Me a ciki? A kira shi a ce, kai, mun yi bincike mun tabbatar abin da wane ya yi kuskure ya yi, kai masa afuwa. In baka masa ba kuma meye ne, a biya ka, shikenan. Ko kuma kotu ta masa afuwa. A banzan bazara ma gwamnati ba tana yin afuwa ba? Barawo zai yi sata shekara kaza, gwamna wata ran ya shiga kurkuku ya ce daga nan gurin iyaduwa can duk na yafe muku, hadda dan fashi da makami, hadda wanda ya kashe mutane, duk a yafe musu. To yaya idan an zo hukuncin da alƙalancin ba a accommodating irin wannan ɗabi'a sau da yawa? Amma wasu alƙalan suna ƙoƙari, suna kuma kamantawa. Muna fatan Allah ya sa su gane kuma su ji su gyara. Manzo Allah ce inna Allah rafa an ummati al-khata wan nisyan. Allah ya ɗauke wa al'ummata duk abin da ta yi na kuskure ko mantuwa. Kaji fa, inna Allah rafa an ummati al-khata wan nisyan. Duk abin da al'umma ta yi na kuskure da mantuwa, Allah ya mata afuwa, ya yafe mata. Wa ma yukrahuna alaihi, duk abin da aka tilasta wa mutum aka sa yayi, Allah ya yafe masa. Duk wanda aka tilasta masa ya sha giya bai da laifi. Duk wanda aka tilasta masa yayi zina bai da laifi. Duk wanda aka tilasta shi yayi sata bai da laifi. Duk wanda aka tilasta yayi zina da uwarsa ko yayi zina da yarsa bai da laifi. Wanda aka masa tilas ya je ya karya azuminsa ba shi da laifi. Wa mastukrihu alaihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ka duba yadda shari'ar musulunci take accommodating, wato sauƙaƙa wa ɗan adam rayuwa mai kyau. Rayuwar musulunci rayuwar sauƙi. Idan ka yi mantuwa ka yi abu, an yafe ma. Idan ka yi kuskure ka yi abu, an yafe maka. Idan an tilasta ka ka yi abu, an yafe maka. In ba shari'ar musulunci ba, wace shari'a ce take da wannan tsarin? Shi yasa suka hana abi shari'ar musulunci a cikin kotuna, shi yasa suka hana a ɗabbaka shari'ar musulunci a cikin gwamnatoci, wanda wannan kuma shine adalci, wanda shine daidai. Yanzu bari ka ga misali, ba azumi muke ba, kana cikin rana, ƙarfe 2 rana, ka manta, ka je kasuwa sai ka ga wata randa an lulluɓe ta daga rana, ga ruwan sanyi, ga moɗa lafiyayya a sama. Ka manta, ka ɗauka watan baya ne da ya gabata. Ka duba, ka duba, ka ga ba kowa, ka daga kofi ka sha ruwa, sai da ka ƙoshi ka ce, af, ashe fa watan Ramadana ne, yanzu na tuna. Wallahi in dai mantuwan kai da gaske, ba komai a gare ka. Wanda Allah ya ce man nasiya fa akala aw sharib. Da haka mun faɗa a baya, duk wanda aka kira shi da sunan wanda ba ubansa ba ya kafarta, to sai dai ya tuba ya koma ya zuwa ga Allah. Ibn Abbas ya ce na ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba asallahu Muhammadan bil haqqi wa anzala ma'ahu alkitaba fa kana fi ma anzala alaihi ayatul rajimi. Allah ya turo manzon Allah da gaskiya kuma ya hada shi da littafi. Daga cikin abin da Allah ya saukarwa da annabi akwai ayar da take magana akan a jefe mazinaci. Duk wanda izina mai aure, ya taba aure, bazawari ne shi, in yayi zina, jama'a, hukuncinsa a tona rami a binne rabinsa, a bar iyakansa ko kafaɗarsa, a yi ta jifansa sai ya mutu. A kai shi ƙofar fada ko a kawo mana shi kan bariki nan a ajiye mana shi daidai jifa. A ɗauki dutse a ta jifansa. In ka jefi hancinsa ya fashe, kayi daidai. In ka jefi idonsa ya fashe, kayi daidai. In ka jefi kunnensa ya fashe, kayi daidai. Har sai kun ga kan ya kwanta haka, kun tabbatar ya mutu, sai ku zare shi ku je ku kai shi makabarta ku binne shi. Jama'a, wannan shine hukuncin mazinaci wanda ya taba aure yayi zina. Yau da hukumomin nan sun bari ana ɗabbaka shari'ar Allah akan mai zina, dan Allah mutane masu aure za su je suna zina? Ba za su yi ba. Duk inda aka kawo mana mutum uku huɗu a ƙofar fada nan, uban filin da aka tona rami aka jefe shi, wallahi gobe wani yana da mata zai ji tsoron latsa budurwar da take makotansa, ba zai yi ba. Amma yanzu zinar maza, zinar matar aure rampant common, zinar mai aure rampant common. Kawai mutane sun ɗauka kawai ba wani abu ba ne. Har ma za ga ana nuna shi, wannan fa mazinaci ne. Ce, eh to me, ni na fara ne? Ko in ce shi ya fara ne? A gani haka mutum zai rinka faɗa, bai damu ba, saboda ba a hukunci da dokar Allah. Allah ya ganar da mu.
Amma wanda yake bayi da aure idan ya zina, shi kan kwantar da shi ake, a samu tsumagu guda 100, bulala 100, a yi ta watsa masa ita. Idan zai je sama jannati ya dawo, sai an ƙarisa masa ita. Duk birgiman da zai, in zai yi birgima daga nan zuwa Kaltungo, to sai ya birgimo ya dawo an ƙarisa masa guda 100. Kuma a lokaci guda, ba wai za a masa wai ƙwaya 10 ya ce a bari sai bayan kwana 10 in na huta ba. A'a, a zube masa ita cas ya kwashi kayansa. Wannan shine hukuncin mazinaci, yaro matashi mazinaci ko yarinya ainihin wato matashiya mazinaciya. Suka ce to manzon Allah ya yi jifa, annabi ya yi jifa, irin wannan jifa ɗin an jefe wani. Sannan kuma warajamna ba'dahu, bayan annabi ma mu ma mun yi jifa. Ma'ana sahabbai sun yi aiki da wannan hukuncin jifan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa qad kunna naqra'u wala targhabu wato an aba'ikum fa innahu kufrun bikum, wato inna kufran an targhabu an aba'ikum. Kafirci ne mutum ya ki ubansa, kafirci ne mutum ya kyamaci ubansa. Uban da ya haife ka, ka guje shi, ka ƙi shi. Ƙiyayyar ta kai ga wai har sunanka ba za ka bari a haɗa da mahaifin da ya haife ka ba. Wanda Allah ya ce wata rana wani ya zo yana rawar jiki yana ta yaban annabi, ya ce kai ya mutane, la tatruni kama a utriya Isa ibn Maryam, ku daina yabona kuna wuce gona da iri a kaina kamar yadda aka yi wa Isa dan Maryam. Fa inna ma ana abdun, ni fa bawan Allah ne, fa qulu abduhu wa rasuluhu. Kawai in kun zo ku ce mun bawan Allah kuma ku ce mun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wata riwaya ya ce kama atratin nasara ibn Maryama, kamar yadda 'yan Kirista suka yabi Isa dan Maryam suka wuce gona da iri da shi ma suka ce Allah ne shi. Annabi ya ce a kar a masa haka, shi bawa ne, shi ba Allah ba ne ba. Da haka wannan shine abin da wannan aya take nufi wanda Allah ran ya karanta mana, kuma kun ji hukunce hukuncen da yake ɗauke a ciki. Muna fatan za a yi ƙoƙari a gyara mu'amaloli kuma a kiyaye. To sai bayani na gaba, Allah ya yi bayani ne akan daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan al'umma. Allah rama bismillah. Na'am.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi yafi cancanta akan mu'mini fiye da kawukansu. Abinda ake nufi in baka gane ba, kai a matsayinka na musulmi mumini, annabi ya fi ka son kanka da kanka. Ba kana jin kana son kanka ba? Kaga a ce wai Bahaushe ce duk so so ne, amma son kai shine a gaba. To annabi ƙaunar da yake maka ya fi ƙaunar da kake wa kanka. Yanzu mun shiga lokacin mutumin gashi nan kun gama ya zo, ban ma kira shi ba. Sai mu yi haƙuri, insha Allah ta'ala za mu amsa 'yan tambayoyi da kuma sanarwa da za a yi, sai mu tashi saboda akwai masu zuwa daga nesa, ba za mu wuce lokacin da aka saba ba insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan lokaci, ƙarshen wannan tafsiri na wannan dare. Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Kamar yadda muka ba da sanarwa jiya cewa malam zai kai ziyara garin Kaltungo domin gabatar da lacca a masallacin mai martaba Mai Kaltungo.
To saboda wani uzuri da ya faru a jiyan, Allah bai kaddara an yi wannan tafiya ba, sai dai gobe idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, malam da tawaga duka za a tafi garin Kaltungo domin gabatar da wannan muhadara mai muhimmancin gaske. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kai mu lafiya, ya ba da nasara cikin abin da za a karantar. Allah Ta'ala ya saka wa malam da alkhairi bisa wannan ɗawainiya da jajircewa da yake yi. Don haka idan Allah ya kai mu gobe, bayan an tashi karatun mata a nan masallaci ƙarfe 11, na'am, ƙarfe 10 in an tashi karatun mata za a ɗunguma zuwa garin Kaltungo. Allah ya nuna mana goben lafiya. Insha Allah za mu tafi zuwa ga tambayoyi. Malam, waɗannan tambayoyi suna da alaƙa da darasin jiya da na yau, duk da wasu an amsa tambayoyin da aka turo mana game da su, amma wannan yana cewa, "Assalamu alaikum malam, da fatan Allah ya sa ka sha ruwa lafiya, amin." Ya ce malam, mahaifinsa ya raɗa masa suna Abdulrahman. To daga baya tun yana ƙarami kakannin shi suke kiran shi da suna Abdullahi. Wannan Abdullahi ya yi tasiri a cikin sunan shi har ya kai ga suna Abdullahi aka sa masa, aka yi masa rijista a makaranta, da wannan suna yake amfani a takardun shi. In banda ma mahaifinsa da babban shi, babu wanda yake kiran shi da suna Abdulrahman. To kuma abin yana damun shi, tun jiya da aka yi darasi bai sanya zai ba.
To ai darasin da aka yi bai shafe ka ba. Kai ana magana ne kar a kira ka da sunan da ba babanka ba, na babanka ba. Kai kuma yanzu kana magana akan sunan da babanka ya sa maka Abdulrahman, kakanka kuma ya ce a kira ka Abdullahi. Wannan ba da kai ake karatu ba, bai shafe ka ba. Ina fata ana fahimta. Don haka kuma daidai ne, ba wani kuskure a je a ci gaba da kiranka Abdullahi. Ba bambanci da a ce kamar uba ne ya sa wa ɗansa suna, babansa ya ce, "Kai, canja wannan sunan, ba wane za a saba, wane ne, mun canja mai suna." Babu komai a ciki. Da haka babanka sai ya haƙuri, shi ma ya bi babansa. An sa maka Abdurrahman, babansa ya canja maka ya mai da kai Abdullahi. Babu komai a ciki insha Allah. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Shi ma wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka." Ya ce, "Malam, mu ne muka tsinci yaro ƙarami wanda ba mu san iyayensa ba. To yanzu ya kai manzalin da za a sanya shi a makaranta, don haka muke son sanin da wani suna za mu sa masa in za mu kai shi makaranta."
Sa mai sunan uwarsa. Na'am.
Na'am malam. Wannan shi ma ya turo doguwar takarda, yana sallama, yana fatan alkhairi. Ya ce, "Malam, don Allah muna neman"
Kuma akwai dabara da ake yi. Ai shi an san sunansa, yanzu misalin sunansa Abdullahi, za a iya sa Abdullahi Abdullahi, shikenan. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi ma.
Ko ku sa masa Malam Abdullahi, ba shikenan ba?
Allah ya saka da alkhairi. A wannan bayan yayi sallama, yayi fatan alkhairi ga malam, shi kuma cewa yake, "Malam, dan Allah muna roƙon addu'a. Wata ‘yar uwar mu ce tun da ta balaga ta kai shekara 17, mutane da yawa suna zuwa neman aurenta, sai magana ta yi ƙarfi mutum sai ya tafi. Yanzu haka shekara ta 35, malam, kullum kullum mutum in ya zo neman aurenta sai an fara magana ta yi ƙarfi sai ya tafi. Don haka malam, don Allah muna roƙon a taimaka mana da addu'a, Allah ya bata mijin aure na gari."
Ai Allah ya bata. Jiya ba ga wani ya aiko takarda yana neman wata ba? Allah ya bata. Ƙwarai kuwa. Shekara 35 a garin nan ai ba ƙaramin babban magana ba ne ba wannan. Ai ta zama mama, ta zama inna. A ina? Ta zo da wurwuri da wurwuri in dai tana nan. In ma aljanu ne, in Allah ya so da a wannan watan sai mun kore aljanun da suke kanta nan insha Allah. In dai haka ne, to ta zo, wanda ya aiko takardar nan jiya, ta zo a sulhunta, a daidaita al'amura, mu ɗaura aure a gurin nan bayan sallah su tare. Shikenan kawai. Insha Allah. Abu na biyu, zai iya yiwuwa kuma shaidanu ne a jikinta, aljanu ne.
Galiban ana samun shaidanu ko aljanu in sun shiga jikin mace suna sabbaba mata irin wannan. Idan namiji ya zo a yi ta koransa, wani lokacin ya zo zai zo sai ji gabansa yana faduwa, ko in ya zo sai ganta da wani kama mummuna, ko ya rinka jin fargaba, ko kuma ta mai rashin hankali, ko kuma ta ki fitowa, ko kuma ta mai wulakanci. Ita ma bata san tana yi ba, duk sai sun zo ta yi ta koransu. To duk yarinyar da aka tana da irin wannan ɗabi'ar, to a kai ta gurin malamai na ruƙiyya na sunna, su mata tambayoyi, su ba ta addu'o'i. Gaskiya ba ta da cikakkiyar lafiya ne, akwai shedanu a jikinta, ko ba mamaki ma aljani ya aure ta, jinnul ashiq, yana ta fama da ita ba a sani ba. Lalle a yi maza maza a kai ta inda za a faɗakar kuma a ba ta magani, kuma za ta warke insha Allah. Sannan kuma in wani ya zo a riƙe shi gam, duk yanda za a yi kar a bari ya tafi, yana zuro kansa a ɗaura aure kawai, shine magana.
To, kun ji takardar ku dai an karanta ta, kuma malam ya ce ku zo ku samu ciyaman na kwamitin tafsir. Allah ya saka da alkhairi. A wannan ma dai takarda ce ta neman addu'a, ko kuma malam ka ba masu hannu da shuni shawara, musamman a wannan gari namu. Akwai garuruwa a nan yankinmu na Alƙaleri waɗanda suke fama da matsaloli na tashin hankali. Waɗannan garuruwa 'yan ta'adda sun addabe su, kuma mutanen nan suna ta tururuwa zuwa nan garin da wasu sassa na kusa nan domin gudun hijira. Suna nan a makaranti da wurare da yawa. Don haka malam ka yi kira ga waɗanda suke da hali su taimaka musu, musamman a cikin wannan wata na Ramadana, da abin da za su ci da abin da za su sha. Kuma muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya ƙara kare mu gaba ɗaya, Allah ya tsare. Don haka malam a yi kira ga waɗannan mutane, Allah ya ba da nasara.
Yanzu nan Alƙaleri ma babu zaman lafiya? Garuruka?
Akwai Digare, akwai Mansur, akwai Gwana.
Digare, Mansur, Gwana.
Suna nan Futuk.
Futuk. Hijira, suna zama a primary school, suna zama a gidajen mai, suna zama a bakin titi, kuma suna kwana a gari babu yunwa, babu da baki, ba tsawon. Wannan wace irin siyasa ce wannan? Kuma wannan wani irin jagoranci ne wannan? Wallahi ba daidai ba ne. Kuma manyan ƙasar nan, haɗa da sarakuna da malaman addini waɗanda suke faɗa a ji, bai kamata su zuba ido su yi shiru su bari ana aikata wannan rashin imanin da rashin tausayin da rashin jin ƙai ba, ba tare da sun tsawatar ba. Amma yanzu ana cikin wannan za ku ga an je an kai musu akwatunan zaɓe a ce su yi zaɓe. Aljanu ne za su yi zaɓe a wurin bayan kun bari an watsa su? To wannan shine kullum abin da muke gaya muku idan mun zo gama karatu muna addu'a. Ku yi addu'a wannan jihohin namu na arewa, an fa sa mu a gaba, an fa sa mu a gaba, an fa sa mu a gaba. A hankali a hankali abubuwan nan fa kullum daɗa lalacewa suke yi. Wannan yankin namu na arewa kullum al'amuransa taɓarɓarewa yake. Idan ka zo janibin tsaro, shine mafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam da kasancewarsa a inda yake, a bashi tsaro. Kuma babban wanda ya fi cancanta ya bashi tsaro shine gwamnati, tunda ku ne kuɗi yake hannunku, ku ne 'yan sanda suke hannunku, ku ne sojoji suke hannunku, ku ake wa jiniya, ku kuke ba da umarni, ku kuke hanawa. Yanzu gwamna ya kamata ya je kwanta ya yi bacci, alhali talakawansa ana bin su, ana harbe su, ana kashe su, suna gudun hijira, suna kwana a firamare. Wallahi ba daidai ba ne. Kuma idan aka yi shiru ba a gaya musu gaskiya ba, ba a taimake su ba, kuma ba su da abin da za su ba wa mutum su magance mai talauci. In ka yi shiru ma ko dan wani abu za a baka, ba za su iya maka maganin talauci ba. Su ma ɗin suna ciki, su ma mabukata ne. Kuma duk abin da za su baka bai kai mutuncin al'ummarka ba, bai kai kula da darajar al'ummar da kake jagoranta ba. A ce a wannan azumi, a wannan gari ko wannan garuruka da ake faɗa, a ce an tashi mutane an koro su da gudu, suna fitowa da mata daga ciyaman na local government, shi ma ya sani akwai nauyi a kansa, a kafa jami'an tsaro, a datse gari, A rinka taryan waɗannan 'yan gudun hijira, a yi screening ɗinsu, amma tabbatar 'yan gudun hijiran ne. Dole ne. Ina za a ajiye su? A nemi inda za a ajiye, a kira gwamna a sanar da shi. Shi gwamnan jihar Gombe, a kira shi a yi masa bayani cewa ga fa 'yan gudun hijira suna nema za su cika garin Kumo, garin kaza, garin kaza. Ya turo da taimako, ya turo da agaji. Idan wani guri za a samu a killace, a yi musu gini na gaggawa, a ajiye su, a rinka kawo musu abinci sau uku, a sa jami'an tsaro suna gadin su, a ɗauko malaman addini suna yi musu sallah, suna musu nasiha, suna ba su haƙuri. Sannan gwamnan jihan su kuma da ya bari aka koro su, shi kuma bacci bai kama shi ba. Da sanatan su da yake shugabanta su, shi ma bacci bai kama shi ba. Ku yi wannan shine za ku samu albarka a mulkin ku. Ku yi wannan shine za ku samu alheri a shugabancin ku. Idan ba ku taimaki waɗannan mutane da ake kakkashewa ba, idan ba ku duba halin da talaka yake ciki a ƙasar nan ba, wallahi mulki lokaci ne. Za ku zo wata rana wallahi tarihin ku sai an daina jinsa. Kuma kuna da bukatu ai, ai kuna da ƙuri'un da kuke so nan gaba kaɗan ai. Ma ga wanda zai fito ya kafa layi ya ce a zaɓe shi, alhali ya bar ana kashe mana 'yan uwa, ya ƙi ya taimaka, kun yi shiru, kun yi laƙwas kamar ba da ku ake ba. Wallahi babu zaluncin da ya wuce wannan. Kuma ya kamata 'yan jaridu su yi maza maza su je su hira da mutanen nan, su yaɗa halin da suke cikin hukuma da gwamnati. Sannan kuma sarakuna, ku tura wakilai a je a bi don ku ne iyayen ƙasa. Sannan ciyaman ciyaman na local government, sannan 'yan majalisu, sannan sanatan ɓangaren duka. Kuma nan wanda aka shigo muku, aka zo muku, aiki ya same ku, sai kun yi wani tsari don ku tsare garinku. Don idan kuka bari aka yi ta zuwa gudun hijira, gudun hijira ɗin ba a tantance aka tace ba, to ba mamaki wani abu ya yawaita kuma a garin. Tunda an bar su a garin, ba a ba su abinci da rana, da safe, da daddare. In ba sa'a ba, 'yan matansu za su rinka fita suna shiga gari, suna zina, suna neman abin da za su ci. In ba sa'a ba, samarin su fa za su fita su nemi abin da za su ci ko da daddare ko da rana. Saboda kun bar su, dole dan adam ya ci ya sha. Yana ganin kuna buɗe shaguna, yana ganin kuna kasa kayayyaki na sayarwa na kayan masarufi, kuma yana zaune da iyayensa sun yi gudun hijira, gwamnati bata taimaka masa ba, al'umma bata taimaka masa ba, to zai amfani da ƙarfinsa ya ci ya sha. To kaga gari sai lalace, sai a ga sace-sace sun yawa, zinace-zinace sun yawa. In ba sa'a ba kuma a samu wasu mutanen banza su zo su shiga cikinsu da sunan su ma 'yan gudun hijira ne. Dama wani yana nema ya zo garin ya ta'addanci ko ya barna, bai samu mafaka ba. Kawai in ka zo ka shiga, kai ma dan gudun hijira ne, wa zai tambaya ka? Ba wanda zai tambaye ka. Gaskiya wannan abun akwai abun tsoro ƙwarai da gaske. Yanzu ga shi wannan mai karanta mun tambaye ce da idansa ya gani da motoci suna ta zuwa. Da motoci, ba shi kadai ba, duk jama'a ana gani ana shigowa. Ina hukuma? Da haka idan akwai jami'an hukuma a nan gurin tafsirin, ku ɗauka ku je ku kai musu, ku sanar da su. Lalle with immediate effects gwamnati ta yi taking action akan waɗannan mutane, a taimake su, a kawo musu abinci, a kawo musu ruwan sha, kuma a sama musu wurin zama. Sannan kuma fa lalle a rinka screening ɗinsu, ana kula da su, a tabbatar daga inda suke. Ko ba komai, ku tsare garin naku nan ɗin, kada wani abu ya zo ya biyo baya. Allah ya sauke. Halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu, Allah ya yi mana. Kuma wannan abin da yake faruwa a arewa, muna ta faɗa muna maimaitawa, Allah ka sani mun sauke nauyi. Masu ji su ji, masu ɗaukan hukunci su ɗauka, masu ɗaukan mataki su ɗauka. Wallahi idan ba a kawo tallafi wa wannan ɓangare namu na arewa ba, za su binne mu, za su ƙarar da mu, gasar za ta zama ba ta iya zaunuwa. Talauci ya mana yawa, nomanmu ya lalace, talaka ba zai iya zuwa gona ya noma ba, ga babu tsaro, an hana a yi noma a cikin dajikan da ƙauyukan, ga kiwo ya lalace, komai ya lalace, duk abu mai daraja ya zama bai da daraja. Talauci ya tinkare mu. Duk wanda ka gan shi alamar talauci a tattare da shi, ai ba za a je ko ina ba. Da haka wallahi ya kamata mu farka, yan siyasar mu ku farka, malaman addini ku farka, jami'an tsaron mu ku farka, ku yi kishin ɓangaren ku, ku farka daga wannan dogon bacci da kuke. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.